Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin wannan darasi namu. A darasinmu na yau zai koyar da kai yadda za ka ɓoye foto da bidiyo a cikin wayarka ta Android. Idan na ce da za ka ɓoye hoto da bidiyo a cikin wayarka, ina nufin zan nuna maka yadda idan ka ɓoye wannan foto ɗin ko bidiyo ɗinka, babu wanda ya sa ya shiga cikin gallery naka ya ga meye da meye kake da shi. Kamar misali, idan mutum ya karɓi wayanka ya shiga gallery ko ya shiga ainihin wajen bidiyo, zai ga irin bidiyoyi da kake da shi a cikin wayarka. So yanzu idan na nuna maka yadda za ka ɓoye wannan foto ko bidiyo ɗin, in Allah da idan ka yi amfani da wannan damar naka ka ɓoye bidiyon ka ko ka ɓoye foto, ba yadda za mutum dan ya shiga gallery ka ya zo ya duba ya ga hoton da kake ɗauke da shi ko kuma ya ga bidiyon da kake ɗauke da shi. A kai tsaye zan so ɗan uwa ka yi haƙuri ka ɗan danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda idan muka ɗora darasin mu kai tsaye zaka iya samun shi, za mu turo ma shi ba wani jinkiri insha Allah.
A kai tsaye, kamar yadda kake gani, mun shiga cikin Play Store kenan, za mu yi searching na application ɗin. A yadda sunan application ɗin yake shine Z-Dialer. A kamar yadda kake gani, Z-Dialer ɗin nan shine wannan application ɗin, ga yanayin icon nashi. So yanzu in ka duba za ka samu kusan mutum miliyan 1 ne suka yi downloading nashi. A MB shi ba shi da nauyi. A kai tsaye yanzu gashi mun taɓa downloading, zai sauka. Da zaran ya sauka, insha Allahu rabbi za mu yi buɗe shi. Idan mun buɗe shi, za mu ci gaba da kawo muku darasin kamar yadda muka alƙawaranta muku. So yanzu za mu ɗan saurare shi kaɗan ya buɗe insha Allahu rabbi. Kamar yadda kuke gani, gashi yanzu ya fara downloading ɗin shi. So ɗan uwa, idan yau ka fara ziyartar mu a wannan channel ɗin, sai ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun ɗora wani sabon darasin mu kai za a fara aikawa wannan saƙo na cewa lalle fa yanzu mun ɗora wani sabon darasi. Don haka gashi nan yanzu dai application yana sauka, insha Allahu rabbi za mu ɗan jira ya sauka domin mu kammala ainihin wato darasin mu kamar yadda muka alƙawaranta muku. To gashi nan dai insha Allahu rabbi application ya haura rabi a wajen saukan shi. To har yanzu dai muna nan tare da ku insha Allahu, kar ku ji shiru, muna sauraron application ɗin. Idan ya sauka sai mu ci gaba da muku bayani kamar yadda aka saba. To insha Allahu dai ga application nan, ganin cewa mun riga mun samu network mai ƙarfi, in Allah ya yarda yanzun nan zai kammala sauka kai tsaye kamar yadda aka saba. Gashi nan dai ya kusa kammalawa ɗin insha Allahu rabbi. Yawwa. Yawwa, to gashi nan dai application Allah yarda yanzu haka ya kusa ya kammala sauka, ya kai kimanin percentage na gashi nan dai ya kai kusan 90 da wani abu yanzu. Ta gashi nan yanzu saura kaɗan, yana 98 da 9. To yanzu insha Allahu zai kammala ya cika 100 ɗin shi kamar yadda aka saba. To alhamdulillahi, kamar yadda kuke gani gashi saura ƙiris yana 97. Wato gashi a 97 ya ɗan tsaya kaɗan, abun ya ɗan zo da tsaiko kamar yadda kuke gani. To yanzun nan insha Allahu zai kammala, ko in ce gashi nan ya kammala sauka, application yana installing. Wato in Allah ya yarda yanzun nan za mu kammala aikinmu kamar yadda kuke gani. To yanzu application
To kamar yadda kuke gani, gashi yanzu mun gama downloading nashi, ya yi installing. So yanzu kai tsaye za mu buɗe shi a nan wajen ta hanyar taɓa wannan open ɗin kamar haka. Yawwa, to a nan wajen
Gashi nan yanda ya kawo mu wannan waje, sai ka ɗan jajja shi haka ka wutar da shi. Yawwa, to gashi nan inda aka rubuta mana "grant permission" ɗin nan, sai ka danna kanshi kamar haka. To a nan zai ta baka daman yin allowed nashi har sau huɗu, sai ka riƙa danna masa allowed kamar haka, ka sake danna allowed, sai ka sake danna masa allowed, sai ka sake danna allowed. To yanzu a nan ka gama bashi allowed nashi, sai ka danna good ɗin nan kamar haka. To yanzu ka danna wannan good ɗin, gashi nan an ce maka security answer. A wannan security answer ɗin ba wani abu ne wani mai ɗaga hankali ba, abu ne za ka rubuta a ciki wanda ranka yake so kawai, saboda shirme ne kawai. Kai tsaye za mu iya rubuta koma meye ne, amma idan kana so za ka iya yin shi ka saka abin da kake so dai mai muhimmanci. A kai tsaye za mu iya rubuta suna kamar haka. To yanzu gashi nan na saka ainihin wato sunana. So yanzu za mu yi saving ɗin shi kamar yadda kake gani. To yanzu ya ce mana "No internet connection, please connect your device with internet and try." To kai tsaye za mu buɗe data ne kamar haka, sai mu yi try nashi kamar yadda yake buƙata. Kamar yadda kake gani yanzu gashi mun yi connecting nashi. To a nan wajen ka lura ga keyboard nan ya baka, ya ce maka "Create a four digit passcode." Za ka saka lambobi ne ƙwaya huɗu wanda su ne za su zama security code naka, wanda za ka riƙa buɗe a hoton da ka buɗe, hoton da ka ɓoye, ko bidiyon da ka ɓoye, ko waƙan da ka ɓoye, da dai sauran duk wani file da ka ɓoye a nan waje. Idan ka saita wannan password ɗin, to su ne za su zama password naka wanda suke secret password. A kai tsaye yanzu kana gani gashi za mu saka lambobi guda huɗu kamar haka. Yanzu gashi mun shigar su. To a gashi nan abin da ya ba mu dama, ya ce mu danna wannan ainihin icon ɗin. Gashi nan ya ce "Now press call button to continue." A kai tsaye sai ka danna kanshi kamar haka. A yanzu ya sake tambayar mu mu sake saka masa wannan code ɗin domin yayi confirming cewa lalle mun san meye muka saka. So kai tsaye za mu sake maimaita wannan code ɗin da muka saka guda huɗu. To har ila yau za ka danna wannan alaman kira, gashi nan wannan green ɗin, sai ka taɓa shi kamar haka. To yanzu gashi mun danna. A gashi nan ya kawo mu wannan wajen instruction. A nan wajen yana tambayan ka "Your file are located and stored inside application internal memory before uninstall." A da dai sauran bayanai za ka iya duddubawa saboda ka fahimci application ɗin mai kyau gaba ɗaya, ko kuma idan ka ga zai ɓata maka lokaci, kai tsaye za ka danna OK ɗin nan kamar haka. To alhamdulillahi, a kamar yadda muka yi muku alkawari, gashi yanzu ya kawo mu wajen inda za ka ɓoye. Ga image na a nan, ga bidiyo a nan, ga audio, ga file. A wannan kamar yadda kuka sani, shi image waje ne na ainihin fotuna, shi bidiyo kuma kowa ya riga ya sani waje ne na videos na kallo, audio kuma waƙoƙi ne. A saura shi wannan file ɗin kuma a document ne za ka iya ajiyewa idan kana da document kamar irin su PDF da dai sauransu. A to kai tsaye abin da zan nuna muku yanzu, zan fita daga nan, bari na yi minimizing na shiga ainihin cikin gallery na wayana domin na nuna muku wani abu wanda zan fahimtar da ku kai tsaye kamar haka. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi muna cikin ainihin image namu. To ga wannan folder na Facebook ɗin nan. To a nan wajen ka duba ga wasu hotuna daga sama guda uku, wannan da wannan da wannan. To su za mu ɓoye saboda idan muka dawo cikin folder mu nuna muku cewa mun ɓoye su, ba za ku iya ganin su ba, sai mun ga dama za mu fito da su. A kai tsaye kamar haka za mu fita daga cikin gallery yanzu, za mu koma cikin wato ainihin wancan application da muka yi downloading muka saita masa password. Kai tsaye yanzu gashi nan muna ƙoƙarin komawa cikin shi kamar haka. So gashi mun buɗe shi. To a nan za ka saka password ɗinka da ka saka na ɗazu, sai ka danna wannan alaman kira. To yanzu gashi mun buɗe wannan application. To tunda mun ce za mu koya muku yadda ake ɓoye photo da bidiyo ne, kai tsaye yanzu bari mu taɓa kan image nan ka gani. To Gashi nan ya ce maka "Add new image, tap here to start protect your provider image." Kai tsaye zaka taɓa kan wannan plus ɗin. To yanzu gashi mun taɓa wannan plus ɗin. So tunda folder da muka yi amfani da shi folder ne na Facebook, gashi nan kai tsaye. To in ka lura, ɗazu wa'annan hotuna na sama guda uku su ne na nuna muku, na ce su ne zan ɓoye. To kai tsaye yanzu zan iya taɓa, gashi nan na yi good akan guda ɗaya, gashi na yi na biyu, gashi yanzu na yi na uku. A kai tsaye abin da za ka yi shine za ka danna kan inda aka rubuta done ɗin nan kamar haka, sai ka yi done ɗin shi. Kamar yadda kuke gani, wannan talla ne, kar ka yi gaggawan sa hannunka a wajen sign up ɗin nan, kawai za ka bar shi ne, ko kuma ka duba gefenka na hannun hagu, ga nan inda aka yi alaman cancel nan, sai ka taɓa shi kamar haka, shikenan ya fitar da kai daga wajen wannan talle. To alhamdulillah, kamar yadda na muku alkawari, gashi nan hotuna guda uku nan yanzu na ɓoye su. Yanzu ko da za mu koma cikin wancan folder na gallery, ba za ka samu wannan hotuna guda uku ba, sai dai ka samu waƴansun su. A kai tsaye bari mu sake komawa cikin gallery ɗin, sai in nuna muku cewa lallai na ɓoye su wannan hotunan. Ga su nan kamar haka a Facebook folder kamar yadda muka taɓa ɗazu, ga su nan. To in ka lura dai, hotunan da nuna muku ɗazu guda uku suna sama, wa'annan suna ƙasan su. Yanzu na ebe guda uku, na bar muku iya wa'annan wanda kuke gani. To wannan shine hanyar da zaka bi ka ɓoye ainihin wato photo a cikin wannan application ɗin. So sai abu na biyu, yadda muka yi alkawari, yadda zaka ɓoye ainihin wato bidiyo. To yanzu shi ma kai tsaye yadda zaka ɓoye bidiyo ɗin, yadda ka ɗauki hoton haka zaka ɗauki bidiyon. A kai tsaye yanzu za mu sake komawa cikin application ɗin kamar yadda muka yi alkawari, sai mu nuna muku yadda za ka ɓoye kuma shi wannan bidiyo ɗin. A kai tsaye za mu sake komawa cikin wannan application namu da muke magana a kan shi. Gashi nan mun sake buɗe shi. Yawwa, to anan za ka sake shigar da password ɗinka da ka saka guda huɗu, sai ka danna alamar kira. Kaga wani ba zai gane cewar ma abun nan bane, wani zai tsammanin kawai application ɗin wajen kira ne. To yanzu kai tsaye za ka shiga inda aka rubuta videos ɗin nan, sai ka taɓa shi. Har yanzu gashi nan ya ce ma "No file found, click on plus button to add file." A kai tsaye ba ruwanka da wannan inda aka rubuta sign up ɗin nan har yanzu. Kawai gashi nan ka duba ta ƙasa nan gefen ka na hannun dama, ga alaman plus nan, sai ka taɓa kanshi kamar haka. To yanzu ka taɓa alaman plus ɗin nan, yanzu ya baka daman zaka ɓoye bidiyo. A kai tsaye yanzu abin da za mu yi shine za mu taɓa wannan folder na kyamara. Ga nan bidiyo guda uku kamar yadda kuke gani, ga bidiyo guda uku. Yanzu za mu ɗauki biyu daga cikinsu kamar haka, kamar haka, sai mu yi done kamar yadda muka yi a na hoto. To kai tsaye haka gashi nan ya ce maka "Hiding video, please wait." To alhamdulillahi, yanzu mun yi ƙoƙari mun ɓoye bidiyo guda biyu. So wannan ma talla ne, ba ruwanka da shi, za ka yi skipping nashi kamar haka. To ga bidiyon da muka ɓoye nan kala biyu, ga suna nan. To ko da za ka shiga cikin wannan folder a yanzu, ba za ka samu wa'ancan bidiyo ba kamar yadda muka nuna muku na hotuna. To so yanzu kaga gashi a nan image muna da hotuna guda uku wanda muka ɓoye. A nan muna da bidiyo guda biyu wanda muka ɓoye. So yanzu abin da zan sake nuna muku shine idan kana so ka mai da su kuma su fita fili fa a sake ganin su, to shine abin da za ka yi kamar haka. Za ka sake taɓa kansu, ka yi haka, ka yi haka, sai ka goge su, ko kuma ka taɓa wannan alamar ido ɗin. Yanzu ka fidda su daga wannan waje kenan kai tsaye, yanzu sun koma ainihin gurbin da suke. To shi ma kanshi na bidiyon, iya abin da zaka iya mar kenan, zaka yi taɓa su, zaka danne ne sai ya fitar ma da good, sai ka taɓa alaman wannan idon gashi nan. To shi ma gashi nan ya ce maka "On hiding video, please wait." To a kamar yadda kuka gani, wannan shine tsarin da zaka ɓoye bidiyo ko photo a wannan application ɗin. So za mu zo daga baya muku darasi akan yadda kuma za ka ɓoye watan ainihin audio da kuma shi wannan document ɗin da muka muku bayani. A kai tsaye za mu sake koma cikin gallery, za mu nuna maka wannan hoton da muka ɓoye kuma muka fitar da shi. Yanzu ya dawo yana nan a cikin ainihin wato jerin 'yan uwan shi kamar yadda yake da. So daman kun san folder ce wacce muka shiga, folder na Facebook folder, kai tsaye ga nan folder. To idan ka duba nan, ga nan hotunan nan guda uku da muka ɓoye su, ga su nan yanzu sun dawo.
Kai tsaye ga su nan. To, a har ila yau idan ka duba a bidiyo kuma mun shiga kyamara ne, muka shiga muka samu bidiyo guda uku, sai muka ɗauki guda biyu muka ɓoye, muka bar guda ɗaya. To insha Allahu rabbi su ma yanzu zan iya ce maka su ɗin ma sun dawo.
Wannan darasi da muka koya muku, da fatan kun ji daɗin shi. Dan uwa, wajen da muka yi kuskure sai a gafarce mu, sannan a danna mana subscribing, a danna alamar ƙararrawar sanarwa, a yi sharing, a yi liking, a yi comment. A wannan sharing da liking da comment da za ku yi shi zai ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ganin mun ci gaba da kawo muku darussuka da suka shafi ainihin ilimin kimiyya na zamani a wayar Android.